Shekarunmu Ɗaya, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan an gama sallar magarib ɗin, tana zaune tana azkar ya shigo cikin ɗakin. Sai da gabanta ya faɗi da ta ji sallamarsa. Ta ɗago kanta suka haɗa ido, sai ta kawar da kanta ta ce, "Barka da shan ruwa." "Barka ka dai. Taso mu je." "Ina kenan?" Bai ce komai ba ya juya ya fita. Ta taɓa baki tana zara hijab ɗin jikinta. A fili ta ce, "Na shirya ma duk wata fitinar taka. Ko mai za ka yi, ba zan bayar da 2K ɗin nan ba." Ta faɗa tana fitowa daga cikin ɗakin. Ta same sa zaune kan kafet yana zuba ruwan zafin da ya ce ta dafa masa. Ga wata leda baƙa ajiye gefensa. A gefensa, nesa da shi kaɗan, ta zauna tana faɗin, "Gani." Ya yi mata banza. "Matsalata da kai shi ne shariya." Nan ma bai tanka ta ba, ya kurɓi shayin. Sannan ya zaro filet ya warware ledar gabansa, ya juye balangu mai zafi yana ta tashin ƙamshi. "Yau da ke za mu yi buɗe bakin, sarkin mita. Kai kuma sai a ce maka sarkin shariya ko?" Ya yi mata shiru. Ta yi ɗan murmushi tana fito da kular da ta zuba masa doya da ƙwai da awara soyayya. Kafin ta ce, "Zan dai taimaka maka na taya ka. Ran nan ai baka min tayi ba, sai ma ina maka magana ka wani amsa a wulaƙance." Ta ƙare maganar tana galla masa harara. Ya taɓa baki yana faɗin, "Wallahi zan kora ki ɗaki." "Hmm, lallai ma. Daɗin abin kira na ka yi, ba ni ce na zo ba balle ka gaya min magana. Kuma Allah babu inda za ni. Ka min mugunta, na haɗa ka da Daddy, ai ya dawo." Bai ce komai ba ya ci gaba da shan tea ɗinsa har ya gama ya ajiye cup ɗin. Ya ɗauki fork ya fara cin abin da ta zuba masa a plate. Ita kuwa bata fara ci ba. Shinkafa da miyar kifi ta fara zuba masa, ta turo masa a gabansa. Sannan ta ɗauki wani fork ɗin ta ɗan kuma matsawa gabansa. Suna ciye-ciyensu babu mai magana, sai dai da sun haɗa ido za ta harare sa ko shi ya harare ta. Da naman ya zo ƙarshe ta janye plate ɗin tana faɗin, "Ni za a bar mawa bro, ni ce fa ƙarama." Dariya ya dinga ɓaɓɓakawa yana kallon ta. A haka Mami ta shigo ta same su. Ba ƙaramin mamakin ganinsu a hakan ta yi ba. Tamkar irin mata da miji suna cin abinci haka ta ga sun mata. 'Yan rainin wayo kawai. "Ashe kin yadda dai na girme ki da sati guda ko?" Ta galla masa harara tana faɗin, "Dama saboda ka bar min ne na faɗa, amma Mami ba ni ce babba ba?" Murmushi kawai ta yi ta zauna kan kujera. Shi kuma Dr. Darma bai kuma magana ba, ya ja plate ɗin abincin ya fara ci. Ita kuwa sai da ta cinye sauran naman duka, sannan ta ɗauki plate ɗin da cup ɗin da ya sha shayi ta wuce kicin da su. Bata jima ba ta dawo riƙe da gorar ruwa a hannunta. "Ki koma ki ɗauko min Fanta na gwangwani." Da to kawai ta amsa, saboda ganin idon Mami. Ko da ta dawo samun sa ta yi yana amsa wayar wata da ke neman shawara saboda matsalar gidan aurenta. Gefensa ta ajiye masa da cup kafin ta zauna kan kujera. Tana taɓa baki a ranta tana ganin rashin dacewar abin da matar ta yi. A ce duk duniya ta rasa wanda za ya ba ta shawara sai wani da bata sani ba. Ina 'yan uwanta maza da mata da aminan arziki? Shiru ta yi saboda jin yadda yake jawo mata hadisai da ayoyi yana fassara su da ba ta haƙuri. Bisa ga ta yi biyayya ga mijinta ta haƙura da auren da zai ƙara in dai zai yi adalci kuma yana da halin ɗaukar nauyinsu. Bayan ya ajiye wayar, Mami ta ce, "Allah ya kyauta. Dama kana amsa kiran nasu ne?" "A'a, saƙo dai ta turo cewar ta fi so mu yi magana, shi ya sa da ta kira na ɗauka. Mijin nata ne zai ƙara aure?" Murmushi Ahyan ta yi ta ce, "Wallahi Mami ta bani haushi. Meye ribar kiran wani ki sanar masa da sirrinki? Wallahi idan ni ce da shi da yarinyar duk sai kowa ya ji ga jikinsa. Wasu matan lusarai ne wallahi."
Murmushi kawai Mami ta yi, yayin da Doctor bai saka musu baki ba, yana dai sauraron ta yana cin abincinsa. Shi kansa yana ganin nan gaba zai karya layin da ake turo tambayoyin gaskiya, saboda bai son takura, musamman wasu ma da ba saboda Allah suke turo tambayar ba. Yana wannan tunanin ya gama cin abincin. Ya kalli Ahyan ya miƙe tsaye ya ce, "Kina jin ana kiran sallah kika yi zaune?" Banza ta yi masa, shi kuma bai kuma magana ba ya fita. Washegarin ranar, misalin ƙarfe 7:21, Dr. Darma ya shigo gidan cikin shirinsa mai matuƙar ɗaukar hankalin duk wanda ya kalle sa. Mami na zaune tana haɗa ma Auta tea saboda kar ya makara a school, kasancewar sun gaisa da asuba. Zama kawai yayi, ya mata sannu. Ta kalle sa da kulawa ta ce, "Har ka fito? Uhum, ga breakfast ɗin can." Tamkar ya ce ina Ahyan, amma sai ya basar, ya nufi wajen madaidaicin dining table ɗin da mutum huɗu ke iya cin abinci. Ya ja kujera ya zauna. Kunun tsamiya ya zuba da soyayyar plantain da fanke. A nutse ya yi break ɗin ya gama, kafin ya yi ma Mami sallama ya fita. Ahyan kuwa bacci take yi, kasancewar yanzu kullum da safe da ta sha ruwan maganin da rubutun za ta fara jin ciwon kai. Daga nan kuma sai ta kwanta ta yi ta bacci. Ita kanta Mami ta kasa natsuwa da hakan da take gani ga Ahyan a cikin 'yan kwanakin nan. Sai da Dr. Darma yana fita ita kuma ta wuce cikin gidan saboda su yi zancen sauyawar Ahyan ɗin ita da Mama. Sai yamma Dr. Darma ya kuma shigowa cikin gidan. Yana sanye da wando three-quarter da farar T-shirt mai gajeren hannu wacce ta fitar da ainihin shape ɗin jikinsa irin na cikakkun namiji. Kasancewar sai da ya fara zuwa ɗakinsa ya yi wanka sannan ya nufo cikin gidan da nufin ya yi lunch. Ya sami Mami zaune ta yi tagumi daga bakin ƙofar falon. Jin sallamarsa ya saka ta ɗago ta kalle sa tana faɗin, "Dama yanzu nake shirin kiranka. Lafiya dai Mami?" Ahyan ce ta ƙone da ruwan zafi ga babban ɗan yatsa na ƙafa. Ƙirjinsa ya buga, sai dai bai yi magana ba. A zahiri idan ka kalle sa za ka zata bai wani damu ba, amma a baɗini shi ne ya san meye yake ji. Tana ina? Ga ta nan zaune a falon. Bai ce komai ba ya wuto ciki. Ahyan na zaune da riga da wando pencil a jikinta sun kama ta. Jikinta na ta ƙamshi mai sanyi da kashe jiki. Kanta ba ɗankwali, kitson da aka yi mata shaku ya yi masifar kyau. Ƙananu ta ɗaure sa da band yellow kalar T-shirt ɗin jikinta. Wato ta ga dama an yi mata kenan. Ya ambata a zuciyarsa yana yi wa kyakkyawar fuskar kallon sakan 5. Ta tsuke pink lip nata, yayin da manya-manyan idanuwanta ke zubar da hawaye. Ta kalle sa ta turo baki, ta ƙi yin magana. A gefen ƙafafuwan nata ya ɗan duƙa, ya miƙa dogon hannunsa saman tudun ƙafar ya ɗago, sai ya rintsa ido, sai kuma ya sake buɗewa yana furta sannu. Ni dai bro, zafi don Allah ka duba mun mana. Ta faɗa cikin muryar kuka. Ke da kika ce baki so na duba ki? Shawara ne kika canza? Shigowar Mami tana faɗin, ya ƙafar Ahyan? Ya saka suka yi shiru. Ni fa Mami ba sauƙi. Wallahi kin ga yayi ruwa. Ina hijab nata mu je chemist, dressing za a yi mata a bata magani. Zai kame. Amma bro, ba za ka min allura ba ko? Shiru yayi ya basar da ita. Mami kuma ta wuce ciki ta ɗauko mata hijab. Ta fito tana matsowa ta saka mata da kanta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Mami, ki ce kar ya min allura don Allah. Nura, don Allah kar kai mata, tunda ba ta so." Wai Mami, me yasa kike son biye ma shirmenta? Abin da ya dace da ita za a yi mata, ba wai yadda kuke so ba. Ni ba ruwana da ba ta son allura. In kuma ba ta so na duba ta, sai ta je wani wajen. Tashi Ahyan ku je, ki rabu da shi. Cewar Mami tana kama hannunta ta miƙe tsaye. Idanunta cike da ƙwalla, bata dai ƙara kukan ba. Mami ta wuce ciki ta ɗauko mata flat shoes ɗinta. Dr. Darma kuwa ya wani ɗaura fuska.
Ya haɗa girar sama da ta ƙasa ya ƙi fara'a saboda kar ma ta yi masa gardama. Kuma saman mashin za su je, ko ta so ko kar ta so. Yana lura da yadda take ta wurgo masa harara, amma sai ya nuna kamar bai gani ba. Bayan ta saka takalmin ya fito, tana ɗangyasa ƙafar ta biyo sa a baya. Sai dai tana hango ya nufi wajen mashin nasa, ta tsuke fuska. Ya bi ta da kallo saboda ya lura bakinta da magana. Tana isowa ta ce, "Haba bro, ba zan iya hawan mashin ba gaskiya. Ka duba halin da nake ciki, ta ya zan hau mashin? Mu je mu hau adaidaita mana." Sosai ta bashi dariya. Dama ya san ta da rakin ciwo tun suna yara. Ya kalle ta ta wani maraice fuska. "Uhum, ni ban san duk ranar da zaki haihu yadda za a yi da ke ba, saboda kin cika rakin ciwo. Haba Aminatu." Wata irin kasala muryar tasa ta nemi saukar mata da ita saboda yanda ya yi maganar cikin sanyi da tausasa lafazi. Ganin ta ƙi magana ya saka ya hau saman mashin ɗin ya ce, "Idan kin ga dama ki hau mu je, ni ba wani napep ɗin da zan hau." "Na ji, ka je zan same ka." "Wallahi wallahi muddin ba za ki bi ni ba, sai dai ki ma fasa fitar gaba ɗaya, saboda ciwon nawa bai dame ka ba ko?" Ya yi shiru, ta taɓa baki cikin jin haushi ta ce, "Dalla sai ka miƙe tsaye ko? Idan na ƙi fa?" "Ban sani ba." Bai ce komai ba ya ƙi tashi saboda ta ba shi haushi. Sai da ta harari bayansa sannan ta hau tana faɗin, "Kar ka sake ka yi gudu da ni." Nan ma ƙin tanka ta yayi, ya ja mashin ɗin suka fita daga cikin gate ɗin gidan. Sai da suka hau saman titi sannan ya ce, "Na lura ke baki iya tausasa kalamai ba wajen magana. An gaya miki ko namiji ɗan uwana ya isa ya ɗaga min murya ne balle ke?" Ta yi shiru, sai ya ja tsaki suka ci gaba da tafiya. Shi ba a hankali ba, ba kuma da gudu ba. Suna isowa daidai bakin shagon ya tsaya, sai da ta dafa saman kafaɗarsa sannan ta sauko tana kwaɓa fuska. Shi kuma ya kafa mashin ɗin yana kallon ta da ƙafar tata. A nan ya lura da wata mota fake, ga wasu maza da ke can nesa da su sai kallon su suke yi. Musamman ma ita da take ɗan ɗangyasa ƙafar. Ya taɓa baki. "Bro, zafi please. Ki daure mu je ciki mana." Ya faɗa yana matsowa dab da ita suka nufi gaban shagon. Ya zaro keys ya buɗe ƙofar suka shiga. Wata kujera ya nuna mata. Ba musu ta zauna. Ya je ya ɗauko safa ya saka da first aid box. Wata kujera ya jawo ya zauna ya aza wata leda saman cinyoyinsa. Kafin ya ce, "Azo ƙafar. Wai dama idan irin hakan ya kama, haka kowanne ko kuma kowacce ke aza ƙafarta?" "Kin ga bana son tambaya. Sanin kanki ne komai kamawa yake yi, musamman idan aka ce da lalura. Ban cika yi wa mata irin haka ba, sai dai ko ƙaramar yarinya ko allura in dai mace ce baliga, ga hannu nake yi mata. Ke kuma ai tawa ce, baki daga cikin bare, bi ma'ana ƙanwata." "Ashe ma ƙanwa." Ya ja tsaki yana faɗin, "Idan baki shirya ba zan yi tafiyata." Bata ce komai ba ta azo ƙafar. Sai da ya ji wani iri, ya kafa yatsun ƙafar tata da kallo. Ƙafar ta ƙawatu da adon zanen lalle baƙi da aka mata last days. Ta yi luwai da ita, kamar ba ta taka ƙasa. "Bro, ni kar ka min yadda zan ji zafi ka ji?" "Uhum," kawai ya furta yana buɗe first aid box ɗin. "Wash," ta furta tana rintsa ido, ta saman cinyoyinta. "Wayyo bro zafi," ta faɗa a shagwaɓe. Sadda ya zuba hydrogen cikin ciwon bayan ya cire fatar. "Kin cika raki, sorry ko?" Bai rufe baki ba. Ikihi ta iso cikin shagon da sallama. Ba tare da ta jira ya ba ta izinin shigowa ba. Sai wani yauƙi da karairaya take yi. Jin sallamar mace ya sa Ahyan ɗago kanta. Ido suka haɗa, ta ga yarinyar na ta kallon ta kamar TV. A tare kowacce ƙirjinta ya buga. Sai dai a cikinsu babu wanda ya amsa sallamarta. Dan uban gayyar ya yi kicin-kicin da rai. "Ikon Allah," cewar Ahyan tana yamutsa fuska. Kallon sakan 5 ɗin da ta yi wa yarinyar, ta ji bata yi mata ba kwata-kwata.
Tana sanye da wasu matsatstsun English wears, kusan rabin gashin dokin da ta yi attachment da shi a waje. Da ni ce na yi irin wannan shigar, da ya dame ni da miye-miye, ta faɗa a ranta, a daidai lokacin kuma. To masu sauraro, bari mu dakata.